Yadda nake zaune a ofis ɗin da ya harba shi kenan, ya ce an kashe kwamanda akan kujerarsa. Wannan kujerar shekara ta 10 akai. 2011 Kwankwaso ya gayyaci malamai 17 a gidan gwamnati. Su Malam Bakoki suna ciki, su Sheikh Balla suna ciki, su Sheikh Ismaila Khalifa suna ciki, su Sheikh Salga, su Mudi Salga suna ciki, Sheikh Abubakar Ɗan Yaya suna ciki, su Sheikh abin nan Kandahar suna ciki, Sheikh Nazif suna ciki, su Sheikh Abba Koki. Malamai 17 ya gayyata, ya ce yau zan faɗi wane ne shugaban hukumar Hisba. Malam Daura, kai za ka riƙe mana Hisba. Ku bi shawara da kowa ba, ku bi shawara da kai ba, ku bi nemi kowa ba. Wannan shine dalilin da yasa na riƙe Hisba daga 2011 zuwa 2015. Da aka gama gwamnati, na rubuta handing over na aji. Ba an gama ba, na hau jirgi na tafi Abuja. Sai muka cross da Ganduje, duk suna da rai waɗannan. Sai muka cross da shi a cikin jirgi, muka gaisa. Sai ce, "Ab malin, dama na neman ka, tunda Allah ya sa na yi nasara, ka dawo ka riƙe mana Hizba." Na ce, "Ni kaɗai?" Ya ce, "A'a, mataimakanka ba matsala wanda ka yi aiki da su?" Na ce, "Ba matsala." Ce, "To duk ka kira su ka gaya musu cewa ku dawo ku ci gaba da riƙon Hizba." Shikenan, ana sauka na kira su, na ce, "To, an ce mu sake koma Hizba." Dalilin da yasa na koma Hizba kenan har zuwa 2019 da kaina na sauka. Da Abba ya zo shi ma, Abba Kabiru su, ina maka ma ana aikin haji, Mujahid ya kira ni ya ce an ce zo ya karɓi takarda, an naɗa ni shugaban Hizba. Wannan shi yasa yanzu na shekara 10 to ba abin da mu gani ba a gurin nan.